Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Magana Jari Ce, littafi na ɗaya. Wannan ne Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kuma ku manta ba, mun ji yadda Aku ya tsaida Musa da bashi labarin Bororo da ɗan zaki. Yanzu kuma yana ƙoƙarin tsaida shi da bashi wani labarin mai taken Banza Ta Kori Wofi. Magana jari ce, yaro ba da kuɗi a gaya maka. Labarin Banza Ta Kori Wofi. Wata shekara aka yi tsananin yunwa a wani gari, har abinci ya zama ba mai ganinsa sai mai dalili. Talakawa da matsiyata ba sa da wani abinci sai rogo. Rogon ma bai wadata ba, saboda haka waɗanda ba sa da ko dalilin samun rogon sai suka riƙa zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka yi shawarar su tafi gonar Madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna da dare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa Ƙodago a taka a kare. Guda kuma ana ce masa Kaɗan mai ban haushi. Ɗaya kuwa sunansa Kazinzimi a ganka arena. Da shigarsu sai suka yi wa juna raɗa suka ce ya fi kyau su ci tukun, sai sun ƙoshi sa'an nan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo suka sami wuri suka zauna suna ci. Ƙodago ya dubi Shaura ya ce, "Kai, aiko rogon mutumin nan duk zaƙo ne." Kaɗan ya ce, "Haɓa, ai zaƙin ba magana ake yi ba. In ka sa baki sai ka ji kamar sukar." Kazunzumi ya ce, "Ai Allah ya buɗa mana ƙofar arziki." Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma magana sosai kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi ta tuga suna cire kwanduna. Kasan dare in yayi tsaka da an yi 'yar magana ko da sannu sannu ce sai ka ji ta da nisa. Saboda haka waɗansu 'yan gadi suka jiyo su, suka laɓaɓo suka ta sammo suna cewa kada su kai biyo nan, harbar su, kowa ka gani kashe shi. Sai suka yi ta bara da ka suna harba kibiya culcul. Waɗannan 'yan gadin waɗansu sakarkarin ƙauyawa ne sabon shiga. Da jin yadda suka ta simma ɓarayin nan da hauka haka, kasan gaulaye ne tashin ƙauye. Kasan inda 'yan gadi ne na sosai, Allah ya baka nasara, sai su laɓaɓa da yake ana duhu su kama su hannu ba su sani ba. To kaga yadda suka ɓata al'amarin. Ko da ɓarayin nan suka ji haka fa sai suka kwashe 'yan kayansu suka runtuma da gudu. Can 'yan gadi kuma suka dafo su suna cewa kada su kai. Ko da yake ana duhu har ma ba mai ganin kowa, duk da haka 'yan gadin nan na ta kurari suna bin motsin ɓarayin. Ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu dai sai Ƙodago ya yi wa Shaura raɗa ya ce, "Kai, ni fa na gaji, ya kamata mu yadda kwandunan rogon nan mu yi ta kanmu." Kaɗan ya ce, "Ni ma da abin da nake shiri in gaya muku kenan." Da Kazunzumi ya ji haka sai ce, "Kada ku yi shaurin karaya, ku dai ɗan jure kaɗan ku ratawa dabarar." Sai ya faɗi rica ya ce, "Wayyo Allah ya kashe ni, ashe harbin nan da na ce an yi mini sai yanzu dafin ya narke. Ku ji kaina ‘yan uwa, ku yi mini rai." Ya raɗa wa shauran abin da za su ce. Sai suka ce, "Tashi dan Allah mu isa gida, wataƙila ka sayi makari, in ka sha ka amaye shi." Kazunzumi ya ce, "Ni tawa ta ƙare, ina maganar tashi." Ƙodago ya ce, "Lallaɓo dai, in fa ka mutu ai lallai mu je gidan sarki da su, su gaya masa dalilin da ya sa suka kashe ka, don mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa." Kazunzumi ya maraice ce, "To mu tafi in gani in na iya." Ko da ɓarayin nan suka ji wannan makircin sai suka ƙara mai da 'yan gadin nan suka ji haka, sai guda ya dubi ɗan uwan ya ce, "Ka ji abin da suka faɗi?" Ɗan uwan ya ce, "Ai na ji." Shi kuma ya dubi na ukun ya ce, "Kai, ka ji abin da suka ce?" Na ukun kuma ya ce, "Na ji mana, ai komai ya same su halas ne, mu matsa. Ko sun yadda abin da suka sato mu gani." Suka dai ta bin su. Da Kazunzumi ya ji suna tafe sai ya sake faɗuwa ya ce, "Wayyo ni kaina, da dai na ce ko zan ƙoƙarta in kai gida don in sami inda za a lura da ni, kada in kumbura kafin safe. Amma na ji dafin ya ci ƙarfi na, ko ku yi ta kanku ku ƙyale ni. Ashe dama ƙasa ke kira na. In kun isa kuma ku ba mata da iyali na haƙuri, su tuna dukkan mai rai mamaci ne."
Da 'yan gadi suka ji haka sai suka cirje suna saurare. Ya sake cewa, ku lura da wasicin da zan yi, ku shaida na ce a ba da sadakar sule 30 daga cikin kuɗina da na bari, kuma kuna ba ku amanar ‘'ya'yana, ku lura da su da kyau, kada su sangarce, ni tawa ta ƙare. Ya yi kalmar shahada. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Ƙodago da kaɗan kuwa sai suka yi tafa hannu suna salallami suna cewa, kada kamar ka yi mutuwar kare, ka ji yadda aka kashe ka, duk wanda ya yi harbin nan ta same ka, shi ma sai sarki ya sa an tsire shi in gari ya waye. Ai cewa aka yi su kama ɓarayi, ba a ce musu su kashe ba. Duk mu tsaya, in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu ɗan uwanmu, in ko suka kashe mu ai lallai su ma a kashe su, dan mu ma musulmi ne ba kafirai ba. Da 'yan gadin nan suka ji haka fa sai suka yi tsammanin sun kashe mutumin nan ne, saboda haka suka fara shawarar su gudu kada a gansu. Suna cikin shawarar inda za su bi sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara kakalin mutuwa yana shakuwa kikaf kikaf. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi ya yi shiru. Shauran ɓarayin suka buga salati baki ɗaya suka ce ya cika. Ko da 'yan gadi suka ji haka ba su tsaya sun gama shawarwarinsu ba, sai kowa ya ce in ba ka yi ba nuri. Kazunzumi na jin tip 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 na 'yan gadin suna gudu sai ya tashi ya shiga gaba, shauran na biye har gida. Da zuwa suka sami ruwa mai sanyi suka kyankyama. Ka san na gaya maka kafin su ɗebi rogon nan sai da suka ci ɗaya daga cikinsu tukunna. Abin kada kayan zalunci, ko da suka sha ruwan nan sai dai ɗanyen rogon nan da suka ce taso ya murɗe su, kowanne ta murɗe-murɗe abinsa yana nishi. Kafin a salatu cikunansu suka haye tim, sai amai zai sai zawo. Gari bai waye ba sai da suka haure arewa. Da safe aka tarar da su kowanne cikin nan ya kumbura kamar silka, ga su kace-kace cikin amai da zawo, rogo na fita har ta hanci. Aka duba saƙo aka kwanduna cike da ɗanyen rogo, sai aka haƙiƙance ɗanyen rogo suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yi 'yan koke-koke, aka yi musu jana'iza a ƙare. Garin nan ya faye yawa, 'yan gadin nan ban san wannan abin ya auku ba. Da suka gamu da hantsi sai guda ya ce, shin wa kuke tsammanin ya harbi mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbata ba ni ba ne. Na biyu ya ce, balle farin da nake biye da ku daga baya. Na uku ya dubi na fara ya ce, amma ko da kuke neman ku maka min laifi, ai ko kuka ce in harba. Na fara ya ce, i gaskiya ne, amma ai kai ka san abin da nake nufi, ka harba ta ƙetare kansa ba ka same shi ba. Na uku ya ce, ni ma tsammani nake koli na harba ta, ina mamakin yadda ta same shi. Ƙaddara dai ce ta tarar da ajali kusa. Sauran suka ce gaskiya ne, sai dai mu yi kurum kada mu tona kanmu. Daga rannan duk sa'ad da biyu daga cikin su gamu sai su tare taɗin, su da ƙoƙari suna liƙawa wanda baya nan laifin. Suka zauna kan haka nan ɗari ɗari har iyakar ransu, suna tsammanin a gane su yau a gane su gobe. Ba su ji magana ba, suna son su tambaya, suna jin tsoron kada son iyawa ta tona su. Musa ya ce waɗannan 'yan gadi sun kuwa isa sakarkaru. Akwai ce su ma ai suna da hankali bisa ga wani bahaushe wanda ya tafi fatauci cikin ƙasar Yarbawa. Musa ya ce har ya fi waɗannan sakarci, haba wanda ya fi waɗannan sakarci ai sai yanka. Akwai ce bari ka ji gogon naka, ka san ko cikin Hausawa akwai Yausawa. Jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Magana Jari Ce, littafi na ɗaya. Wannan ne shirin Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a yi mana a danna alamun ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon